Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sirrin Zuciyata na labarin Batula wanda muka karanta shi a baya. Wannan ci gabansa ne ga wanda ba ku saurari kashi na ɗaya ba, sai ku koma baya ɗazu na ɗaura kashi na ɗayan sai ku saurara, domin a nan ne kawai za ku gane ta ya labarin ya faro har muka zo daidai wannan waje. So bayan na shigo Switzerland, abin da na fara ƙoƙarin yi shine na gina mata gida na saka ta a ciki. Amma da na tambaye ta a ina zan gina mata gidan, sai ce min ta yi na gina mata gidan a family house ɗinsu, wato inda na taso kenan, wato dai wancan ƙauyen inda antina wacce take azabtar da ni take. Ta nuna min tana so in gina gidan ne na haɗa da wancan antin tawa ta ƙauye, tana so ta zauna tare da ita. Duk abubuwan da antina ta min, mamanmu ba ta ɗauke so serious ba. Har kullum takan ce min duk abin da zaki yi kar ki manta da inna, wato antina ta ƙauye kenan. Takan ce kar kina tuna baya, kamar uwa take a wajenki ita ma. Ni ma ban riƙe ta so serious ba, saboda tunda nake da ita ba taɓa duka na ba. Duk abin nan da yake faruwa, ita kan ba taɓa duka na ba sai mijinta. Ita kawai ba ta bani abinci ne da kuma wahala, amma ba ta duka na. Kawai dai mijinta ne yake duka na, ba ta hana sa ko da ce wani abin. Sannan ko me yaranta za su yi ba ta cewa komai, saboda tana son su fiye da komai. Akwai wani lokaci da ba zan taɓa mantawa ba, wanda yaron antina ya sanya ƙarfe a cikin wuta ya manna min a ƙafana har sai da naman wajen ya fita. Taban yana nan har yanzu a ƙafana ina ganin sa. Amma duk da hakan da ya aikata, babu wanda ya tsawatar masa a wannan lokaci. Yaranta ba sa so na, duk abin da suka ga dama shi suke min, ba mai hana su. Ku yi haƙuri, labarin nawa yana da tsawo. Amma abin da nake so ku sani shine, mu Fulani da sunan Fulako, a'a, saboda wannan ‘yar uwata ce ko kuma wane ‘yan uwana ne, ba za mu tunkare su ba in suna musguna wa namu. Saboda haka muke barin rayuwar yaranmu tana salwanta wasu lokutan. Saboda labari wanda na baku a yanzu. A yanzu haka ba na iya zama da kowane namiji da sunan zaman aure, saboda ba da wannan shauƙi wanda mata suke ji akan maza idan za su yi aure. Kwata-kwata ba na jin hakan a raina. Alhamdulillahi, ina da yara guda biyu, saboda su kuma na canja rayuwata sosai. A yanzu haka kusan ni ke kula da kowa a zuri'anmu, abin da ya kama daga kan mahaifiyata da ‘yan uwanta da ma ni nawa ‘yan uwan. Alhamdulillahi, rayuwa ta canja. Shi kuma gida wanda na gida wa mahaifiyata an kammala shi, saura a buɗe shi. Abin da nake saka ran a watan Julai ɗin nan, wato watan 7 ɗin nan zan je. Duk abin da ake buƙata na amfani an sanya a gidan da nata da na yayarta. Abin da ya faru da ni a baya bai sanya na koma mace muguwa ba ko kuma mace mai bakar zuciya ba. Amma tsakanina da maza ne abun ya kasa canjawa, na kasa canja abun, na kasa mance komai. A yanzu haka na kai shekara 30 a duniya, amma saboda kyawun jiki da Allah ya min, za ka ɗauka ma ban kai shekara 25 ba. To a yanzu wancan bawan Allah wanda ya taimaka min a ƙauye a baya ya dawo rayuwata cewa yana so na zai aure ni. Ya sami mahaifiyata sun yi magana, ta sanar masa cewa ina da yara guda biyu a yanzu haka. Ya ce alhamdulillahi in dai za a bashi ni, ya amince zai aure ni ko a ina nake. Yana da mata da kuma yara. Matar tasa ma kuma ta san wasu abubuwa game da labari na kaɗan. So iyayena sai suka nuna masa in dai na amince su ba su damuwa da hakan. So yanzu haka dai muna tare da shi. Shi dai na sake da shi duk da ina tsoron aure. Ina tsoron na yi aure, na masa irin abin da na yi wa wancan har ta kai muka rabu. Duk da in muna tare da shi ina jin nutsuwa da kuma farin cikin kasancewa da shi, saboda shi ne mutum na farko wanda ya fara nuna min kulawa a rayuwata. To yanzu abin da nake so shine, ta ya zan inganta rayuwar aurena na gaba? Domin so nake ina zuwa Ghana, na ce masa na amince da aurensa, tunda ya amince da ƙa'idodina na cewa zan ci gaba da zama a inda nake. Ɗan kasuwa ne shi, yana kasuwancinsa ne a Dubai. Duk sanda na buƙata zan iya ziyartarsa, shi ma kuma zai zo. Shi dama babban bukatansa shine a ce ya zama mijina. Yanzu na yanke hukunci zan ba shi dama mu yi aure a watan 7 nan, wato watan Julai ɗin nan. Don ina samun nutsuwa da shi in muna magana. Ba zan ce ina son sa ba, haka nan kuma ba zan ce ba na son sa ba. Amma watakila ‘yan uwa ‘yan Ash Multimedia za ku taimaka min da shawarar yadda zan inganta rayuwar aurena ta gaba. Ko wasu irin dabaru za ku koya min wanda zai kai ni ga nasara a rayuwar auren da nake shirin yi a gaba? Yanda idan na yi zan samu farin ciki, shi ma mijin nawa zai samu nutsuwa da ni a wannan auren. Fata nake na ganni ina cikin farin ciki a gidan aurena kamar kowace mace. Don wani lokacin idan ina sauraron Hausa Novels, in na ji kuna cewa saduwa akwai daɗi, kwanciyar aure kaza, kwanciyar aure kaza, kaza da kaza. Kawai ina sauraro ne, sai nake cewa Me yasa duk wannan abun ni bana ji? Me yasa ni nawa daban yake? A hakan fa Maman Mufida, ban faɗa miki abubuwa da yawa ba a cikin labarinmu. Na tsagaita ne kawai saboda kar yi miki yawa wajen karantawa. Amma abin da nake so a sani shine, abin da ya faru da ni a baya yana ci gaba da shafar rayuwata har yanzu haka. Na kasa mancewa, shi yasa kawai na zaɓi na faɗa ko na sa mutane su taimaka min da addu'a kan Allah ya ba wa mahaifiyata lafiya, ya ƙara mata tsawon rayuwa mai albarka. Ina son na ƙara zaunawa da ita sosai a rayuwata. Don shekara 7 kenan yanzu haka rabona da ganinta tun bayan zuwa na nan. Don Allah ina son mutane su mata addu'a. Duk da na san abin da take fama da shi, tana fama da shi ne tsawon shekara 20. Amma zan so a mata addu'a na ƙara samun sauƙi a wajen Allah. Ina so na ƙara kyautata rayuwanta, na ƙara bata farin ciki. Ina so ta ƙara amfana da arzikin da Allah ya min a yanzu. Ba na so na rasa ta. Fatana ta samu lafiya, ta ƙara rayuwa mai tsawo mai albarka. Allah shi ne masanin gawan farko tsakanin ni da ita, amma ina fatan hajjin da za a yi nan gaba ta je ita ma a yi da ita insha Allah. Domin ba ta taɓa zuwa ba, so na so in kai ta tun ba yanzu ba, amma na ce bari in fara inganta rayuwarta tukunna kafin a je ga wancan. Da fatan mutane za su fahimci wasu abubuwa a cikin labarin nawa. Dan Allah kuma addu'a ne ma. Allah ya sa na yi farin ciki a auren da zan yi, kamar yadda kowace mace take farin ciki in ta yi aure. Sannan ina fatan abin da yake kaina game da maza ya rabu da ni wannan karin. Na yi ƙoƙarin haɗuwa da psychologist akan wannan issue, kuma alhamdulillahi abin yana ƙara sauƙi. Amma matsalan ba a nan take ba, a wajen haɗa shimfiɗa a nan matsalan take. Sannan bayan ni akwai autanmu wacce aka haife ta kamar mai 'yan matsatsaku. Watan ina nufin she is not normal, don ko magana ma ba ta yi. Shekarar ta 16. Bayan an haife ta ba ta iya tafiya na tsawon shekara 6. Don haka mun ma cire rai akan cewa za ta taka, amma cikin ikon Allah sai wani bafulatani a ƙauye ya bata wani magani sai ta fara tafiya, amma ba ta magana. Duk abin da ka faɗa tana ganewa amma ba ta iya maidawa. Ita ma dalilin haka sai wani ya mata fyaɗe har ta samu ciki. Shekara 3 da suka wuce ta haihu. Ta haifi ɗa namiji sa'anni suke da yaro na. Amma maganar da nake miki har yanzu ba mu san wane ne uban wannan yaron ba, saboda ba ta iya faɗan wanda ya mata wannan fyaɗen ba. Sannan kuma ba ta son wannan yaron don ko nono ba ta bashi, ba ta ma son ya zo ko da kusa da ita ne. Saboda haka sai na ɗauki yaron nake kula da shi, ina siya masa madaran yara da sauran abubuwan buƙata. Amma har yanzu ba mu san wane ne uban yaron ba. Da ke dai ina wajen abubuwa suna tafiya da sauƙi alhamdulillahi. Sannan bayan ita, ƙanwata wacce take bi na, ita kan ta yi aure, amma duk da ta yi aure an taɓa mata fyaɗe ita ma. Saboda muna da maƙwabci wanda yake rage mata hanya in ta taso a makaranta ya dawo da ita gida, shi ma haka nan ya mata fyaɗe. Me ma zan ce? Me ma zan ce? Ban sani ba. Wani lokacin ko dan an haife ka kana da kyau sosai ne yake sawa? Ko kuwa saboda hasken fata ne yake sanya wasu mazan ma mata fyaɗe? Ban sani ba. In ba haka ba, me zai sa namiji ya kwanta da yarinya wacce ba za ta iya yin magana ba? Sannan kuma yarinyar ma wacce ba ta da isasshen lafiya. Sam aikata hakan ba daidai ba ne ba. Ban sani ba ko labari na abu ne wanda bai kamata a ce na bayyana ba, amma na faɗa ne saboda ina son mu gyara, musamman ma mu mata. Ya kamata duk uwa ta ja ‘yarta a jiki, sannan kar ki ce, ai wannan ‘yar uwata ce ta jini ce, don haka zan bar komai na rayuwar ‘yata a hannunta. Na san ba a taru an zama ɗaya ba, amma ko da ‘yar uwarki za ta riƙe miki ‘yarki, to ki zamto kina sanya idanu sosai na yadda rayuwanta yake tafiya a gidan. Sannan ki bata fiskar baki duk wani labari na abin da yake tafiya a kanta a gidan. Kar ki mu'amalance ta mu'amala ta nesa-nesa, saboda in ta ga alamun wani abu zai tunkaro ta, za ta yi maza ta samu ƙarfin gwiwar sanar da ke. Duk abin da ya kamata a ce kin sani, za ta sanar miki da wuri, tun ma kafin komai bai lalace ba. Don haka ina gayyatan ki mamana, wato maman Mufida. Wajen aure na wanda za a yi a Julai bayan babban sallah da sati ɗaya kenan insha Allah. Hakanan kuma ina gayyatan fans na Ash Multimedia gaba ɗayanku. Ina fatan wannan auren ya zamto in yi shi cikin nasara, kuma ya zamto cikin farin ciki na har abada insha Allah. Na gode da sauraron labari na wanda kuka yi. Da fatan kun tsinci wasu abubuwa, sannan kuma za ku ƙara kula da wasu abubuwan nan ma. Duk da na rage abubuwa da yawa a cikin labarin, saboda saƙon da ke ciki shine muhimmi bayan sauraro. Na gode sosai da lokacin ku. Cewar wacce abin ya faru a kanta, wato Batula Abdallah. To masu sauraro, kun dai ji yadda labarin ta ya fara tun daga farko, daga part 1 har wannan part 2 ɗin da na sake karantawa na ɗaura muku shi. Abin dai akwai taɓa zuciya. Gaskiya lamarin sai addu'a. Ba baran ba, ba kuma ‘yan uwan ba. Allah dai ya tsare mana zuri'a.
Ba zan so in ba da shawara ta ne a yanzu ba, zan fi so na baku dama ku ba da shawarwarinku daban-daban. Na san kun ji komai yadda ya faru tun daga farko, kuma kun fahimci inda saƙon ta ya dosa. Sannan kuma kun fahimci inda take buƙatar shawara a kan labarin da ta ba da da kuma an karar da mu da ta yi game da sakaci a kan riƙon 'ya'yanmu. Da haka masu sauraro, mecece shawararku? Sannan kuma kada ku manta da yawa mahaifiyarta addu'a. Muna fata Allah ya bata lafiya, ya ƙara mata lafiya mai albarka, ya sa kafara ne. Allah kuma ya ƙara tsawaita rayuwanta yadda za su yi rayuwa mai tsawo nan gaba sosai, insha Allahu Rabbi. Don haka masu sauraro, mu haɗu da ku a comment section wajen jin wasu irin shawarwari za ku bata da kuma wani irin fatan alkhairi za ku mata. Zan dawo zan karanta saƙonnin da kuka rubuta ƙarƙashin wa'innan videos ɗin guda biyu. Saboda kamar yadda na faɗa, wacce za ku rubuta akan nata tana jin Hausa. Duk abin da za a faɗa tana ji, amma dai karanta Hausan gaskiya ba sosai ba. Don haka, bisa ga wannan al'amari, zan dawo na sake karanta saƙonnin naku saboda ta ji a kunninta ga irin shawarwarin da aka bata saƙo daga wance da wane da wane. Na san insha Allahu za ta ji daɗi. Wannan abin da za mu yi, insha Allahu Rabbi, dukkan mu Allah zai ba mu lada a kansa. Ita ma kuma Allah zai ba ta lada na fito da wannan labari da ta yi, domin na san insha Allah zai zama izina ga 'yan baya sosai ma kuwa. Fatan mu dai, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya tsare mana zuri'a, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah kuma ya ba mu ikon aikata daidai a lokacin da ya dace, ya kuma ba mu ikon kaucewa kuskure a duk lokacin da ya dace. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirrin zuciya, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Na iya. One Family Record. Na iya. One Family Record.
Sirri ne, shi sirrin zuciya, sirrin rai me shi za a tambaya, mai hange ga idan mikiya, yau kaza ta faɗa rijiya, mai tono tono a hankali, kamun nan a kai ga munzali, wanzamai ke sanya tozali, mai yaɓe na nan da tubali. Sirrin nan da za a fi da shi, tarzoma da za a kaura shi, a tsakanin me shi da marashi, shin wane ne za a kada shi? Sirri ne kan sirrin zuciya, sirri ne ga sirrin zuciya, sirri ne sirrin zuciya, sirri ne ga sirrin zuciya. Shi tausayi halin manzo ne, me yin koyi wannan mai da'a ne, samu da rashi shi ma daga Allah ne, duka mai haƙuri wataran mai sa'a ne. Tsananin kishi na sada na sani, hujja riƙe kamun kai martani. Yau soyayya ta zo da razani, rage alkawari sirri na zuciya. Sirri ne kan sirrin zuciya, sirri ne Sirri ne ga sirrin zuciya. Sirri ne sirrin zuciya. Sirri ne ga sirrin zuciya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.